Waye ce ina neman ka? Waye ce ina neman ka? Me kake da shi? Kai, wai waye tsaya maka ne a ƙasar nan, ko kuma a garin nan, ko kuma duk duniyar nan ma gaba ɗaya? To dan taurin kai, mutsiyacin banza. Kai, bari in gaya maka, ka buɗe kunnenka ka ji. Ban taɓa sawa a yi a ƙi ba. Sau ɗaya tak nake bayarwa sai sun aikata abu.
Ranka daɗe, wani abu ne ya faru?
Wani kai haƙuri kan ciwon ka ya tashi.
Mutumin banza kawai, ki rabu da shi. Kai, wallahi da ka taɓa wannan yarinyar, gara in ana ruwan sama ka je ka rungumi taransa goma.
Yallaɓai, kai haƙuri, ba maka laifin komai ba.
To kin ji mutsiyacin ko? Kin ji mutsiyacin ko? Har yanzu ba wai magana ke yi. Kin dai ji ko? To tunda yake na baka zaɓi ka ajiye aiki, ka ki ajiyewa, to je ka, na kore ka daga kamfani na.
Ranka daɗe, wannan ne kuma ba zai yi ba. Ba zan bar kamfanin ba.
Ubanka ne gina min kamfanin? Ko ko na ce ubanka ne gina min kamfanin?
Wani, wannan ai bai kai kai musanyen yawo da shi ba.
Fita mu daga kamfani na, matsiyacin banza. Idan na sake ganin ka a cikin kamfanin nan, ƙafafuwanka guda biyu ba za ka fita da su ba.
Agaje ni, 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 agaje.
Yau ga mutumin banza. Wannan yaro sai na sa an ɗaure shi duk gatansa. Don ma Allah ya sa ya yi sa'a bai taɓa jikinki ba, ko ya taɓa ne?
A'a, ai bai taɓa ni ba. Yayin guru sai na rufe ƙofa. Bai taɓa ni ba.
Wayo saki baby, mutuka raba.
Tun farko Mansur na gaya maka, ka gaya min abin da yake damun ka. Kaki, eh? Da ba haka ba da ni na san hanyar da za a bi mu magance wannan problem ɗin.
Kin san wani abu? Magana a cewa an sallame ni aiki bai taso ba, don ban taɓa yadda ba. In har haka za ta yi, to sai an rubuta a rubuce laifin me na aikata sannan aka sallame ni.
Na san ta inda za mu bullo musu. Shigar da kara za mu yi kotu don koranka da aka yi wurin aiki ba dalili. If not, wannan takardar da suka baka is going to affect you gobe in ka samu wani hanya.
Kina ganin haka za ta yi?
Tabbas! In dai kai you are very sure ba kai ka neme ta ba, ita ta neme ka, to ina ganin insha Allah in an yi duniya don manzon Allah za mu shiga
To maganar tabbaci, ai ni sai nake zaton kamar aka zo da irin wannan magana. Ke ce ma mai ba da shi da kai.
Na san da haka. Kawai gobe da safe za mu je wurin Ma'azam mai masa bayani. I'm sure he can handle it.
Amma ni me yasa ke ba za ki haɗe kes ɗin?
A'a, Mansur, in shi dai ya amince zai yi, a bar shi kawai ya yi. Ina mai tabbatar maka lauyoyi ɗaɗɗaya ne za su ja da shi.
Ko? Amma ki san abu ne? Shi fa da baki zai taɓa gaya min cewa kina ɗaya daga cikin lawyers ɗin da yake alfahari da su a wannan can.
Yaushe za ka ma haɗa ni da shi? Shi fa shekarun shi daidai guda 10 yana aikin shari'a. To ni kuma Mansur yaushe na fara?
Ko shekara fa ban yi ba.
In ki haka shikenan.
Zan taimaka mishi dai, dole ina wurin aiki. Inda ko wasu procedures kawai zan nan. I'll give him a helping hand.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan case ɗin ai mai sauƙi ne, saboda haka zan yi ƙoƙari a filing ɗinsa saboda mu tura kotu da wuri. To, Husna, za ki taimaka sosai.
Mun gode, my lord.
You are going to assist me, kuma ni zan jagoranci tawagar. Me na godiya a ciki? Ai abu ne na gida. Wannan case ne na cikin gida, ya zama dole ma mu tsaya tsayin daka a yi shi yadda ya kamata.
To dama gaskiya tana gaya min irin assistance da kake bayarwa. Yau na gani da idona. Allah ya saka da alheri.
A ina, ai malam musulmi ne da godiya, saboda zuwan Husna wannan chamber ɗin gaskiya rahama ce a tare da mu. Canjin da muka gani da kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya cikin hanzari, alhamdulillah.
To my lord, ban da dai ziki.
A ba magana zai yi bane, a gaskiya ne. Kuma ina maka albishir da cewa insha Allah akwai alamun nasara. Saboda cikin biyu dai dole dai ta faru. Na farko, ko ka samu nasara a mai da kai aikinka, ko kuma mu samu abin ya zama wata sila na sanadiyar tallata ka idan duniya. Wallahi za ka ga daga baya ma an zo ana rububin ka. We hope dai for the best. Na gode. Na gode. A ba komai wallahi. Ba komai. Ai kuna burge ni. Ai this couple kuna burge.
Ai dan fitowa nan da muka yi, shi ya dan kwantar min da hankali wallahi, na dan manta da wasu abubuwan da ke faruwa gaba ɗaya.
Sarki. Ba komai. Ai insha Allah za mu ci nasara a kansu.
Chairman kuma.
Me ya faru?
Hello?
Ai ba wani magana halo, ka zo nan ofishinka, ina jiran ka.
To, okay, ga nan zo.
Ka zo yanzu yanzu nan.
Ya aka yi, Mansur?
Mun same shi ko a ofis yanzu yanzu. A'a. Mutumin da ya ce ya kore ka kuma shi yake cewa ka same shi yanzu.
A'a. To ni dai Mansur, shawarar da zan baka shine idan ka je wurinsa, don Allah kar ka manta da kalamansa da zai gaya. Don za mu iya using nashi against him in court. Don't forget, ka ji?
To shi ke. Please.
Za mu je tare ne ko ya?
Bari in je ni kaɗai. Suna da.
A da lafiya.
Assalamu alaikum. An gari da barka.
Alaikum salam.
Barka.
Kai ne ka kai ƙara ta kotu?
Ranka ya daɗe, yin hakan ya faru ne sakamakon na rasa yadda zan yi. Saboda gaskiya wannan kora da kai mun, in har na amince da ita, to duk wani abu na ci gaba a rayuwata ma ya gama tauyewa. Ko aiki ba na jin akwai kamfanin da sai su ɗauke ni aiki.
To kai, na ga kana jayayya ne. To bari in gaya maka, ka sake jayayyar nan, na fi ƙarfinka. Kuma bari in gaya maka, wallahi, wallahi wannan jayayyar da kake za ka gwammace kiɗa da karatu.
Ranka ya daɗe, in har na tsinci kaina a wani hali na kaka na kai, na riga na san cewa Allah ya rubuta min wannan tun lokacin da aka haife ni. Saboda haka bana nadama, bana kuma haushi akan wannan. Maganar kotu ba gudu ba da baya a gurina.
Eh, kaddara kai ka santa, wato ni ban santa ba. Ka fita daga ofis ɗin nan. Ka fita ka bar min ofis ɗina.
Amma ranka ya daɗe, a ƙa'ida wannan ai ofis ɗina ne. An taɓa korar mutum daga ofis ɗinsa?
A? Ofishinka ne nan? In ofis ɗinka ne nan? Kamfaninka ne? Na kore ka, na kore ka, na kore ka.
Da dai ka haƙura, ka bani wannan, ka bani wuri na ci gaba da aiki. Ina ganin zai fi.
Za ka ji a jikinka.
Da za su yi maka ya tayar ma da hankali. Ba abin da za su yi in dai gaskiya ya fito.
To, ni ma babu fargaba a zuciyata domin da Allah na dogara, kuma shi zai mana maganin komai.
To yanzu kai, gobe da safe za mu je wurin Ma'azzam mu sake mai bayanin abin da ya fito yanzu.
To shi ke. Allah ya kai mu.
Za mu shiga kotu in 3 days time, kuma ina da hakikanin tabbacin cewa shi alƙalin kuɗi ba za su yi tasiri a kansa ba. Saboda haka sai mu gode wa Allah. Iyakacin abin da ya rage mana, duk wasu hujjoji da za su zama mana wasu barade da za mu iya tunkarar al'amarin, sai mu tanade su. Kai Malam Mansur, ba mu tsaya haka ba, dole ne kai ma sai ka ba da gudunmawa matuƙa kan al'amarin wajen samo duk cikakkun hujjojin da ake buƙata. Idan sun gayyace ka, ka ji duk abin da suka faɗa ko wani abu da ya faru, kana ɗaukaka mana. Wasu da ki je library ɗina, ki duba duk wani cases da haka, in mun samu makamancin wannan abin da ya faru, sai ki naɗo mana duk bayanan.
Ai dama, my lord, akwai wani takardar Mills Brown volume 3. Ka tuna yadda aka yi ɗaiɗai a case ɗin Sarah Newton da kuma John Scott.
Ka gani ko? To akwai buƙata in ma kin je za ki ɗauko shi ɗin, ki haɗo da Muhammad Zubair na Indonesia. Tunda case ɗin cikin gida ne, akwai buƙatar mu bincike sosai. Kada a duba.
To, ai baka sauna ba. Wato ita dama ba mu lura ko. Gaskiya na ganin ba a gurin naka ba ta iya aiki a wani guri ba, domin ta sha gaya min cewa kana ƙarata da wasu abubuwa wanda gaba ɗaya ita bata ma san su ba da.
To ai shi yasa. In ka ga yadda take, she's the brain behind duk abubuwan ci gaban da ake samu sosai.
Allah To ni zan koma.
Horo na dai wata ran kar ka hana mu ita.
A'a, me zai hana kuwa? Ina taimakon da gudunmawar da aka bata, ai ba zan ce ka ta zo ba. To, ni zan wuce.
To.
Sai kin Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ga nan wani abu ne?
Wal ba wani abu ne, Mansur, abin da yasa na kira ka, ya kamata ka san ina son ka. Ka san ban da wanda nake so a duniyan nan da ya wuce kai. Ka san ban da kowa wanda nake ganin sa na ji daɗi da ya wuce kai. Ka tausaya min halin da nake ciki, ka ji?
Kin ga ƙarya kike. Wallahi ke ba mai so na ce. Da kina so na, da ba za ki sani a halin da nake ciki yanzu ba.
Mansur kenan. Ya kamata fa ka gane ina son ka.
Hello Mansur, ya gajiya?
Mansur, ka daina wayan nan mana. Ka daina, muna magana kana magana da waya, me yasa kake min haka?
Ya weekend.
Eh wallahi, dama ka san yau sati ina son ɗan zo gidanka ne haka.
Mansur, ka rabu da wayan nan ka saurare ni.
Okay, za mu magana.
Me amfanin waya muna magana kuma, Mansur, eh? Saurare ni mana. Kai ka san ina son ka. Ya kamata a ce ka yi wani abu akan sannan da nake maka.
Akan wannan case ɗin ina so ki san cewa ina da lauyan da zai iya kace-kace da duk wata hujja da ku.
Oh, yana da lauya. To me lauya zai maka? Ba wani rana da lauya zai maka in dai har baka da kuɗi. Ai kuɗi shi yake canjin mutum a wajen lauya. Ko kana da kuɗin da zaka iya ja da ni?
Ban da kuɗi, amma na dogara ga Allah, kuma shi zai mun garkuwa akan wannan al'amari.
Eh.
Ba ɗan adam ba.
Na sani. Na sani, amma ya kamata ka zo ka same ni mu yi wannan magana, ka biya min bukatan abin da yake nake so.
Ke kin san cewa sharri kike min, babu yadda za a kuma in yadda da sharrin da kike min.
Mansur kenan. Na ji, na san sharri na maka. Amma ka tuna fa, daga ni sai kai, sai Allah, ba wanda ya sani. Kai baka tunanin idan an shiga kotu aka ce ka zo da ka ma matan aure fyaɗe, me hukuncin da za a maka? Mansur, abin da nake so da kai, ka gane, ka biyo ka bi tsarin abin da nake so, ka zo gida ka same ni, ka biya min buƙata ta da nake nema a gare ka, shine kwanciyar hankali. Idan ka biya min, kaga sai na je kotu na ce ai ni na maka sharri ne, saboda haka sai a ba da kuɗi a ɗaga a kori kes ɗin nan.
Shikenan. Ina tabbatar miki da cewa kan wannan al'amari ba za ki taɓa nasara ba.
Mansur, Mansur, ka tsaya ka ji. Mansur, Mansur, ina gaya ma wallahi in baka yadda ba fa tun daga kuruce ka har baka tsufa ba da ka zauna a gidan yari ba. Haba Mansur. Ha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai.
Gaskiya na ji daɗin wannan rahoton naka, Mansur. Kuma ko shakka babu Zai iya yin amfani.
Ai shi sa dama muna rabuwa. Kawai sai naga babu abin da ya dace illa zo sun da kai da abin da ake ciki.
Ya yi kyau, kuma hakan ka yi tunani mai kyau. Ina ganin yanzu duk abin da za a yi sai dai mu bari zuwa gobe idan mun haɗu a kotun kenan. Yarinyar nan tana son ka sosai.
Allah sai gobe.
To, sai gobe. Thank you very much.
Za mu fara wannan shari'a ne tsakanin Mansur Ibrahim da ke unguwa uku tare da Kabir Galadima da ke Arewa Electronic kan hanyar Kaduna. Shari'a mai lamba ACD karan tsaye 006, wacce shi Mansur yake karar Alhaji Kabir da cewa ya kore shi daga aiki ba tare da kwakwaran dalili ba. Amma a rubuce lauyan Alhaji ya musa cewar shi Mansur shi ya nemi matar Alhajin mai suna Sakina Abdullahi da ke da adireshi ɗaya da na Alhaji. Shi ma yau wannan zama da kotu za ta yi, za mu saurari shaidu da hujjoji daga bakin wanda yake ƙara da wanda ake ƙara.
Ina lauyan wanda yake kare mai ƙara?
My lord, sunana Barista Mu'azzam Hamza, ni ne lauyan mai kara. A tare da ni akwai Barista Husna Mansur Suleiman.
My lord.
Ina lauyan wanda ke kare wanda ake ƙara?
My lord, sunana Barista Ayman Bashir, ni ne lauyan wanda ake ƙara.
Lauyan mai ƙara, kana da abin da za ka gaya wa kotu?
Eh, ina da abin cewa, my lord.
Kotu tana sauraron ka.
A ranar 20 ga watan Satumba na cikin wannan shekarar, Malam Mansur ya fito kamar yadda yake fitowa zai tafi wurin aiki. Cikin hukunci na Ubangiji, bayan ya shiga wannan kamfani, sai mai kamfanin ya masa tara-tara da ake wato da takardar kora. Wadda a kanta ne shi mai kara ke ƙoƙarin cewa an kankare masa ɓatanci da aka yi masa na cewa ya nemi matar mai gidansa da ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Wanda kuma wannan hukunci ne ko kuma tuhuma ce da shi Malam Mansur yake ganin cewa bai aikata ba, kuma yana neman kotu da ta goge masa wannan.
Ko kuna da shaida da wata shaida wadda za ta taimaka ma bayananku?
Muna neman Mansur Suleiman. Ko za ka gaya wa kotu sunanka?
Sunana Mansur Suleiman.
Malam Mansur Suleiman, yaushe ka fara aiki a kamfanin, kuma waɗanne irin mukamai ka riƙe?
To, kimanin shekara 3 zuwa 4 kenan da na fara aiki a kamfanin AA. Kuma lokacin da na fara aiki, na fara ne a matsayin mataimakin manajan tallace-tallace. A hankali aka ƙara mini matsayi har na kai manajan tallace-tallace, yanzu kuma ina matsayin shugaban manajoji.
Daga manaja mai kula da tallace-tallace zuwa shugaban manajan manajoji ko? Ya aka yi har kai tsallake mukamai da dama da yawa haka kai ga wannan babban matsayi?
To, wannan matsayi dai ba zan manta ba, ranar da ake bikin cikar shekara. Ranar kuma da shugaban wannan masana'anta ya gabatar da amaryarsa a matsayin ita ce za ta riƙa riƙe wata shiya ta wannan kamfani. To a ranar ne ta ce an bani wannan kujera.
Ba ka yi mamaki ba, Mansur, na samun wannan matsayin? Ko kuma a'a, kai ka fi kowa dacewa ka hau wannan kujera?
A hakikanin gaskiya ni ma na yi mamaki, saboda akwai mutum akalla guda huɗu wanda suke gaba da ni, wanda gaba ɗaya sun cancanci a ce sun hau wannan kujera.
My lord, waɗannan su ne iyakacin tambayoyina a halin yanzu.
Lauyan da ke kare wanda ake ƙara, ko kana da wasu tambayoyi da za ka yi?
Malam Mansur, ko za ka yi wa kotu bayanin abin da ya kai ka gidan Alhaji Kabiru a daren 18 na wannan watan da muke ciki?
To, ran 18 ga wata da dare ina zaune da matata a gida. Sai na samu waya daga wajen matar shugaban wani kamfani. Ta umarce ni da lalle lalle in tafi gidansu saboda akwai baƙi da suka zo daga ƙasar waje kuma lalle suna so su gana. Na yi ƙoƙari in roƙe ta ta yi haƙuri akan gobe da safe in zo mu haɗu da su, ta ce sam, sai dai zuwa wani lokaci. Dalilin zuwa na kenan.
To, da ka je me kuma ya faru?
To bayan na je dai gaskiya ban tadda wasu baƙi ba, ita kaɗai na tara a gida.
Da baka tarar da baƙi ba, me ya kai ka daɗewa?
Ita ta ja da wasu zantuttuka wanda bai zama lalle dole mu bayyana su ba.
Kamar wa'insu irin zantuttuka? Ya kamata ka yi ma kotu bayani.
To a taƙaice dai ta fara wasu irin maganganu ne, tana matsowa kusa da ni har ya kai ga tana neman kusa ta kama ni haka da kokawa. Ni kuma nake ƙoƙarin ja da baya.
To, ta kama ka da kokawa, kana nufin fyaɗe za ta yi maka?
Objection, my lord. Ban ga dalilin da lauya zai ƙoƙarin cusa amsa a bakin wanda yake tambaya ba.
Barista Imam, ka kiyaye.
My lord, iyakan tambayoyin da zan yi kenan.
Akwai mai tambaya ko za mu koma kan Mu'azzam? Objection sustained. Koma ka zauna. Lokacin da muka ɗiban mu wannan shari'a lokaci ya yi. Saboda haka mun ɗaga wannan shari'a sai 10 ga watan 10.
Wato ka ce ashe kana tafe da wani saƙo kenan muhimmi a gare ni.
Gaskiya saƙon babba ne, amma zan so a ce sai barista tana nan tukuna sai in ba ta saƙon, saboda saƙon yana da muhimmanci sosai. Yana da muhimmanci.
Sannu
A sanda za a gajiya.
Lafiya lau, ya gida? Wanne za ka sha? Fanta ko Coke ko Fuse?
Kafin nan tukuna. So, sha labari. Ya ce na maka sako. Bari mu zo nan sako ke.
Ko kana da kuɗin da za ka iya ja da ni?
Ba ni da kuɗi, amma na dogara ga Allah. Kuma shi zai mun garkuwa akan wannan al'amari.
Eh.
Ba ɗan adam ba.
Na sani. Na sani, amma ya kamata ka zo ka same ni mu yi wannan magana, ka biya min buƙatar abin da yake nake so.
Ina ka samu wannan? Ke kin san cewa shi
Ka san na buga ma ka ce min ba ka gida. To bayan mun gama wayar da kai, ka ajiye, ni kuma ban riga na kashe wayar ba, kai ma ba ka kashe ba. Sai na ji kaman kana so ka mun magana.
Sai na tsaya ina sauraron magana, sai na ji kuna magana kai da Hajiya. Da na ji maganar, sai na danna recording.
Mai gida, tashi kan tafi wurin Ma'azam. Ai case ɗin nan ta zo ƙarshe, ba wata magana, tashi tashi mu je.
Ni ma tuntuni.
Kai Amir, mun gode.
Idan ka biya min, kaga sai na je kotu na ce ai ni na maka sharri ne, saboda haka sai a bada kuɗi a ɗaga ke a kori case ɗin nan.
Shikenan. Ina tabbatar miki da cewa akan wannan al'amari ba za ki taɓa nasara ba.
Magana ta riga ta ƙare. Wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan case ɗin gabaki ɗaya. Kowa ya iya tafiya gida ya kwanta. Zuciyar kowa ta kwanta a cikin ruwan sanyi. Magana ta ƙare. Good luck. Well done and good job.
Thank you, sir.
Gaskiya kai namiji ne kuma ka iyakacin ƙoƙari. Ka cancanta, ka cika aboki mai riƙon amana da gaskiya.
Na gode da
Duk wanda ya same ka a matsayin aboki, gaskiya ya yi babban rabo.
Amma ai ni ko me zan ma Mansur, ai ban biya shi ba, saboda a gaskiya a lokacin nan samun mutum mai amana da haƙuri irin na masa a lokacin nan zai wuya wallahi.
To a ci gaba. Wannan ɗabi'a ce mai kyau.
Na gode.
Allah ya sa mu dace. Malam Mansur.
An gode.
Na gode. Thank you very much.
Thank you, my lord.
Ba komai, Husna.
Okay, to. Alright, sai mu haɗu kai gobe ba. Okay. Alright, good night. Zai ji yau gobe. Mansur. Na tabbata gobe mutane za su sha mamaki. Wannan evidence ɗin da Amir ya kawo, I'm very sure zai yanke shari'ar nan kai tsaye.
Insha Allah.
Ka gani, ina gaya ma, amfanin zama da mutanen kirki kenan. Da wani ne, chairman ɗin zai kai ma saboda neman suna ko kuma ita Sakinan, dan na san ko miliyan nawa aka ce ta kawo, saya za ta yi.
Wallahi amfanin dama a riƙa addu'a kenan. Yanzu sai dai mu sa addu'a gaba, amma in Allah ya da nasara ta wuce. Amma gaskiya wannan abubuwa da suke wannan gaskiya. Ki san ni me ke damuna ma yanzu? Ya za a yi da case ɗin? Shi ne abin da ya dame ni tunda baya nan.
A'a, ai na maganar case ɗin kawai is not a problem. Tunda dama ina bin shi, na san duka proceedings ɗin, ni I will take over. Allah dai kawai ya kai mu kotun lafiya.
Hello.
Hello?
Sakina.
Sakina?
Ah, mai jiki?
Jiki da sauƙi, kuma Allah zai bashi lafiya.
A to ma da kotun mana sai daga ƙwarewar matar taka.
Allah sarki, ashe dama kice brain behind wannan abin? To kar ki manta, mu da Allah muka dogara ne ko? Ina jin kin manta bayan ne.
Shi ne ai nake gaya maka, shi wanda kuke gadarin da shi ba zai iya taka kafafunsa ba.
Kes, ai ga matata nan. Kina tunanin in kun kawo da shi matata bata nan ne? Ko kuma baya da za mu yi?
Na gaya maka baka makara ba, har yanzu kofan abu da yake. Hello? Mansur? Mansur?
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
To ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
Ka san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci,
Ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum, azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki.
Ni kake zagi? Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.